Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mai saro na a yau ma ga ɗauki don katafaren gida mai tarin albarka cikin ƙwarai birnin Kanon mu ta Dabo, garin musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan unguwa ta mu ta Unguwa Uku, dan uwana, nan bakin titi, dan uwana, kan titin bypass, dan uwana, katafare, amma fa ƙarasa ni gidana a dan uwana, ƙarasa na dan uwana. Shi wannan gidan da gani zaka ce masha Allah tabarakallah, ka gan shi ko? Sannan kuma ga gida ga kango a haɗe suke da kango, dan uwana. Kaga katangana tun daga can har zuwa wajen wannan gidan, dan uwana, shine farkon sa da ƙarshen sa, dan uwana. Gashi nan dai ina nuna maka, kuma wallahi dab yake da bakin titi. Can baya kango ne, dan uwana, nan kuma shine ɓangaren gida. Sannan kuma ga rukunin gidaje, dan uwana, ga kuma layuka, masha Allah tabarakallah. Kaga gurin motocin nan shine bakin titin, dan uwana, ka gansu ko? Kan titi ne nan gurin, titin Unguwa Uku na Ibawa, Hoto da waye da sauransu. Da gani zaka ce ƙwarai magana ta gaskiya ce. In ka duba zaka ga motoci nan ma suna dan yawo akan titin, dan uwana, ka gansu ko? Masha Allah tabarakallah. Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya jagora. Sannan kuma dan uwana, da gani zaka ce ƙwarai fa masu zane sun yi namijin ƙoƙari wajen fidda wannan location din gida mai tarin albarka. Kaga da irin gidajen da suke gurin kenan, kaga dai gidajen da suke gurin, dan uwana, ka gansu ko? Masha Allah tabarakar rahman. Ko ina nasa fararen makota ne, dan uwana, da suke gine-gine, amma dai gurin bai karasa cika ba. Kaga gidan kenan, dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakallah, masha Allah. Ga gurin parking din mota wadatacce, ga kuma kayan aiki nan, amma fa karasa ne ciki. Kuma na ce maka kango ne ka ta fare, gashi can ma hanyarsa. Ga kuma ainihin ɗakuna daban-daban guda huɗu, gami daban ɗakuna guda huɗu da kuma kicin ka ta fare, ga ventilation, ka zagaya ka zagaya ba mai ce maka uffa. Ga kuma kayan aikin sa na dan uwana, ka gansu, masha Allah tabarakallah. Yadda ake aikin dai, dan uwa, ba yana ce kuma mai gidan ne dai rayuwa ta ɗan halin ta da shi kasuwa ce, bari isa harkokin kasuwanci yayi, a sa kuɗin a cikin harkokin kasuwanci. A gan shi kenan, dan uwana. Wannan shine ainihin barandar gidan kenan. Ga kuma ɗakin farko wurin masaukin baki ko kuma samari wanda Allah ya cewa. Ka gan shi, dan uwana, ka ga masa ado da kayan tiles tun daga ƙasa zuwa saman sa, dan uwana. Na tabbata zaka ce ba a yi masa zubin masa ba. Ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Amma fa na ce maka ƙarasa ne, dan uwana. Sannan idan ne haka zan baka ainihin gidan kenan, ko in ce cikin ɗakunan kenan, tafka tafka guda uku. A gan su ko? Masha Allah tabarakallah. Amma fa na ce maka ƙarasa ne. Cikin falon guda uku ne ɗakuna, ga ɗaki ɗaya can kuma a waje. Kaga kicin, dan uwana, da ɗaki guda ɗaya. Can gurin kicin ne da ɗaki guda ɗaya, dan uwana, ka gan shi ko? Sannan idan ne haka, dan uwana, zan baka ainihin ɗakuna daban-daban su ma guda biyu. Ka gan su? Kaga ɗakuna daban-daban guda biyu, dan uwana, ka gan su ko, dan uwana? Na ce maka aikin ake dai ba ƙarasa ba, amma dai rayuwa ta sa mai da gidan kasuwa don ci gaba da harkokin kasuwanci na yau da kullum, dan uwana. Ɗakuna huɗu ne tafka tafka gami da gurin parking ɗin mota ka ta fare, dan uwana, ka gan shi ko? Masha Allah tabarakar rahman. Ka gan shi, dan uwana? Kaga ɗaki na biyu kenan, dan uwana, ka gan shi wani dan ƙarere wani.